Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jaruma celebrity wacce duniya ta sani kuma take ba da gudunmawa a wannan masana'anta tamu mai albarka. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Da farko jaruma, za ki gaya mana sunanki, bacin kin faɗi sunanki sannan ki gaya masu kallon ki takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Hauwa'u S. Tahir, wadda aka fi sani da Maman Amira ta cikin shirin Sirrin Ɓoye. Gaskiya sunana Hauwa'u Sulaiman, ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsina.
To yanzu jaruma, za ki kai shekara nawa kina wannan harka ta fim?
Eh to, a gaskiya kafin in yi aure sannan ina budurwa na yi fim.
Eh.
Sai kuma da na tafi Allah bai yi zaman yi tsayi ba.
Eh.
Kuma na sake dawowa, ka san an ce in mace ta tafi dai sai in ta an koro ta dai gidansu za ta dawo.
Eh, gaskiya ne. A fina-finan da kika yi, masu kallon ki za su so ki gaya miki sunayen ko guda uku ne.
Eh to, a da can baya na yi wani fim da ake cewa Baƙar Uwa.
Eh.
Da ni da marigayiya Aisha Ɗan Kano da Ibrahim Maishunku. Sai kuma na zo na yi wani fim sai shi kuma Zaman Gida.
Eh.
Shi ma na fim na kamfanin Mahi.
Eh.
Khalil Jahil.
Eh.
Sannan kuma na zo na yi fim ɗin jare wanda ya directing dai something Kabara ya Muhammad Kabara.
Eh.
Sunan fim ɗin Sababin Aure. Lokacin su Fati Keke kafin in yi aure. Yanzu kuma bayan na dawo na yi wani fim ɗina nawa ne wannan.
Eh.
Sunan shi Gidan Mijina.
Eh.
To ina fara shi kuma cikin ikon Allah sai aka kira ni, sai na zo nake Sirrin Ɓoye. Daga Sirrin Ɓoye kuma shi kenan na yi Sasu. Yanzu haka muna shooting wani fim ɗin mu Siyasa.
To yanzu fim ɗin Sirrin Ɓoye, a wanne role kika taka a cikin Sirrin Ɓoye, fim ɗin da ake sa shi a Arewa 24?
Eh. To a Sirrin Ɓoye gaskiya ni ce mahaifiyar jarumar, wato Amira.
Eh.
Ni ce mahaifiyar.
Ok, kina so ki gaya masu kallon ki cewa a cikin fim ɗin ne kika samu sunan Maman Amira?
Tabbas a cikin.
To a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, wanne scene aka taɓa yi wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi?
Gaskiya sinasinan Sirrin Ɓoye suna da wahala da yawa saboda yawanci za ka ga ko mun je unguwa, wani lokaci ma akan titi za ka yanke jiki ki faɗi. Mun sha mu ji rauni ni da ita.
Eh.
Saboda haka ba zan iya ce maka kawai ga sinasinan da na sha wahala, na sha wahala da yawa.
Akwai wanda kika sha?
Ita ma takan ji rauni, ni ma nakan ji garin faɗuwa saboda ka san ta girma.
Eh.
Takan faɗo jikina mu faɗi tare.
Gaskiya ne. Wani scene aka yi ya burge ki a fim ɗin Sirrin Ɓoye?
Eh to, gaskiya sinasinai da yawa sun burge ni. Akwai abubuwa da yawa, amma fim ɗin scene ɗin da ya fi tsaya min a rai.
Eh. Wanda kika ji shi, kika yi shi kamar gaske ma kika ji shi a jikinki.
Wanda ya fi burge ni? Eh, to wannan kuma Wannan wanda na ji shi a jikina lokacin da bata lafiya a asibiti, an kaɗe ta da mota, da ni da ita da mahaifinta muna kuka, ina jin abin kamar gaske.
Gaske. To yanzu misali, wace kina da ƙawa a industry ko baki da ƙawa?
Ƙwarai ina da ƙawa.
Wace ƙawarki?
Ƙawata sunanta Sadiya Sani.
Eh.
Wadda aka fi sani da Sadiya Ɗas Ɗas.
Das das.
Ita ce ƙawata.
Gaskiya ne. To yanzu misali a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Eh to, gaskiya zan iya ce maka ba ni da zaɓi, duk abin da Allah ya kawo ina so.
Yanzu alal misali idan wani supporter ki yana so zai miki wata kyauta, wace kyauta kika fi so a yi miki?
To, banda abinka, duk abin da ya fito a hannun masoya abin so ne. Abin da aka bani.
Na yi rafa da wasu jarumai na fim, akwai wanda bakinsa ma yana furta su cewa shi da son samu ne ma jirgin sama yake so a bashi.
Gaskiya ni bana raina kyauta daga masoyina.
Duk abin da aka baki.
Abin da ya bani ina farin ciki.
Wanne saƙo zaki tura ga masoyanki na duk duniya baki ɗaya?
To masoyana na duk duniya, ina ma kowa fatan alheri. Allah ya ba ku farin ciki mai ɗorewa har ƙarshen rayuwa.
Maman Amira, wanne fata alkhairi kike wa wannan masana'anta ta fim?
To gaskiya ina ma masana'antar fim fatan alheri sosai da kuma fatan samun ci gaba mara adadi.
Wace shawara zaki ba 'yan uwanki wanda suke harkar fim?
Eh to, shawarar da zan ba wa ƴan uwana wanda suke harkar fim shine ya kamata mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya ne. Akwai lokacin da kika shiga harkar fim, kin san kowa yakan riski ƙalubale. Wani yakan riski ƙalubale a 'yan gidansu, wani 'yan uwansa, wani maƙota, wasu mutan gari. To ke wanne ƙalubale kika riska?
Na riska duka biyu.
Eh.
Na riska a gida, na riska a waje.
To wanne ƙalubale kika riska ke?
Eh to, a gida ƴan uwana ma suna jin kunya a ce ina fim a da. Dan akwai sista na, na taɓa ma kai mata poster wani fim ɗina.
Eh.
Ƙarshe na fita gidanta kafin na same shi a kwata. Ina jin kunyar a ce ƴar uwarta tana fim.
Amma kuma alhamdulillah yanzu ita abin alfahari ne a wurinta a ce ƙanwarta ce, har cewa take ƙanwata.
Eh, kin ga ku an ci nasara. To wane nasarori kika samu tun daga farawarki har zuwa yanzu?
Eh to, gaskiya nasarorin da na samu a harkar fim, alhamdulillah, duk inda zan wuce bai yiwuwa in je wuri ban samu alheri daga masoya. Sanda zan fita zan haɗu da masoya, kuma alhamdulillah wani lokaci ba kullum za a ce ka samu ba, wani lokaci kai ne za ka ɗauka ka ba da saboda farin cikin yadda aka nuna ana yin ka. Ina jin daɗin wannan.
Gaskiya ne. To yanzu Maman Amira, kin ce kin taɓa yin fim naki na kanki ko?
Eh.
Ma'ana producing.
Eh.
A cikin fim ɗin nan da kika yi naki na kanki, kin kashe kimanin 100,000 nawa kafin a gama fim ɗin?
Wannan sirri ne. Akwai yayana kuma ubangida na shi. Ubangida ko da ya wuce ubangida, yayana ne. Baban Chinedu. Alhamdulillah ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba lokacin da na zo zan yi fim. Ka san kyamara tana cikin abubuwa masu wahalarwa a harkar fim.
Eh, da kwarjininta.
Na kira shi, yawwa, na kira shi na ce gashi gashi ina son kyamararsa. Saboda in yi duk kwanan kyamara a lokacin zan ba da kamar ₦10,000. Wallahi bawan Allah ne ya ce min, haba, me gare ki? Me kika aje kawai ki aika an san miki. Iyaka kawai na ba da kuɗin mota an je Kaduna an karɓa min kyamara, sai da ta kwana 13 a hannuna kyauta. To ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwa, kuma ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ubangiji ya saka mai.